Fiye da naira biliyan 17 aka tara a dalilin Ibrahim Badamasi Babangida da wasu ke kiransa da IBB a wajen ƙaddamar da littafin tarihin rayuwar tsohon shugaban Najeriya, wanda za a gina ɗakin karatu na ƙasa a Abuja, wanda za a sanya masa suna Ibrahim Babangida National Library. A wajen ƙaddamar da tarihin tsohon shugaban ƙasar na mulkin soja, manyan 'yan kasuwa 'yan Najeriya sun sanar da bayar da gudunmawar kimanin naira biliyan 17.5 ga aikin gina ɗakin karatu na ƙasa da tsohon shugaban na mulkin soja ya ƙudiri aniyar samarwa. Attajirin da ya fi kowa kuɗi a Afirka, Aliko Dangote, ya bayar da gudunmawar naira biliyan 8, inda ya ce zai ba da ne da biliyan 2 duk shekara har tsawon lokacin da za a kammala aikin samar da wannan katafaren ɗakin karatu na ƙasa a Abuja. Sai kuma hamshakin ɗan kasuwa Abdulsamad Rabi'u mai kamfanin BUA da ya sanar da bayar da gudunmawar naira biliyan 5, wanda mutane ke ganin har ya zarce Dangote, kasancewar shi lokaci guda zai ba da biliyan 5 ɗin. Shi ma tsohon hafsan sojin kuma ministan tsaro TY Danjuma ya yi alƙawarin ba da naira biliyan 3. Akwai kuma babban ɗan kasuwa Arthur Eze daga yankin kudu maso gabas da shi kuma ya tallafa wa aikin da naira miliyan 500. Sanata Sani Musa daga jihar Niger ya bayar da gudunmawar naira miliyan 250. Mustapha Chike Obi na bankin Fidelity ya bayar da naira miliyan 100 da dai sauran wasu mutane da suka ba da gudunmawar. A cewar Dangote, sun ba da gudunmawar ne saboda irin sauƙi da tsohon shugaban ƙasar ya samar lokacin da yake mulki na taimakawa 'yan kasuwa masu kamfanoni wajen samun lasisin gudanar da kasuwancinsu. A ganin ku, wane irin ci gaba za a samu a ɓangaren ilimi na Najeriya idan aka gina wannan ɗakin karatu na Ibrahim Badamasi Babangida a birnin tarayyar ƙasar, wato Abuja?
DW Hausa.